أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da muna farawa da nuna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya bamu aron numfashi, ya bamu aron rayuwa na kaiwa wannan rana a cikin wannan wata mai albarka, wato azumi na 24. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya karɓa mana dukkan wani addu'o'i ko kuma dukkan wani ibadu da muka yi a cikin wannan rana. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya datar da mu da dukkan wani alkhairi da dukkan wani rahama da jin ƙai da yake cikin wannan wata da yake baiwa bayinsa. Na roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsayartar da mu daga shiga wuta, sannan ya shigar da mu zuwa ga aljanna kamar yadda ya yi alƙawari ya shigar da bayinsa da yi musu rahama da kuma biya musu buƙatunsu a cikin wannan wata. Yau kamar yadda aka ji, yau 24 ne ga watan Ramadan na shekara ta 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan March, 13 ga watan 3, 2026 miladiyya. Kamar yadda aka sani, duk lokacin da malam baya ba zai samu daman zuwa ga wannan majalisi ba, mukan nemi wani maudu'i domin mu ƙara juna da shi. So kamar yadda yake yau ma malam ba zai samu damar zuwa ba saboda wani uzuri mai ƙarfi wanda ya taso mishi. Kuma sauran malaman wanda ya kamata su hau, su ma akwai ɗan uzurori da ya bijiro musu. Saboda haka za mu ɗan faɗi wani abu ko kuma za mu yi jan hankali akan wani ɗan darasi wanda ya shafi wannan ibadun namu na watan Ramadan da kuma ma har ma zuwa ga bayan watan Ramadan. Wannan maudu'i ba wani maudu'i ba ne face tsayuwa kan ibada bayan watan Ramadan. Tsayuwa kan ibada bayan watan Ramadan da kuma alaman karɓuwar aiki. Tsayuwa kan ibada akan watan Ramadan, sa'annan kuma da alamar karɓuwar aiki, aiki da mutum ya aikata a cikin watan Ramadan. Mai da muka sani, wannan watan Ramadan wata ne wanda ake ɗaure shaidanu, wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake rufe ƙofofin wuta, ake yin buɗi, ake buɗe ƙofofin aljanna. Wata ne wanda babu komai a cikin shi face alkhairi da albarka da ke cikin shi da rahaman Ubangiji. Saboda haka wata ne wanda musulmai, dukkan wani musulmi yake ƙoƙarin bautawa Allah subhanahu wata'ala domin ya dace da dukkan wani albarka da rahama da jin kai da ke cikin wannan wata. So wannan maudu'i yana da tasiri sosai saboda ya taɓa rayuwar mutane da yawa, zai taɓa rayuwar mutane da yawa a matsayinka na musulmi, zai taɓa rayuwar ka sosai, tunda ana magana ne akan Ramadan, wanda a cikin wannan Ramadan ɗin ake samun gafara, ake samun rahama, ake samun kyautan aljanna. A cikin shi ne ake dace da wani dare mai tarin albarka, dare wanda babu kamar shi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, wanda wannan daren yana kwatankwacin shekaru, yana kwatankwacin kwanaki 1000, wanda idan ka kimanta wannan kwanaki ya kama kusan shekaru 80 da yan kai, shekaru 80 da wani abu. Saboda haka abu na farko wanda za mu yi magana a kan shi shine mahimmancin kammala Ramadan da aiki da kyawawan ayyuka. Mahimmancin kammala Ramadan da kyawawan ayyuka. Kasancewar mu a 'yan Adam, kasancewar mu a ga yadda muke, muna da sakaci wani lokaci wajen yin bauta, ko kuma idan muka shiga cikin wani abu, kamar yadda kafin Ramadan ya zo wasu daga cikin bayi za su dinga haba-haba kamar da cewa saura kwanaki kaza wannan Ramadan ya zo, har suna haba-haba cewa Allah ya kawo wannan Ramadan, insha Allah za mu yi aiki kaza da kaza, insha Allah zan bauta wa Allah sosai, insha Allah, alƙawurare daban-daban. Bayan wannan Ramadan din ya zo, an fara da kaɗan da kaɗan, da wasa da wasa an fara. Lokacin da aka ce Ramadan ya kai tsakiya, za a fara samun kasala, za a fara samun gajiya, saboda Ramadan ya kai tsakiya, ga kuma yanayin zafi kila da ake ciki, da yanayi da ake ciki, da kuma yanayin tattalin arziki da ake ciki. Ramadan ya yi nisa, magidanci Ya fara jin jiki. Masu bauta a masallatai an fara samun kasala, an fara sabawa da wannan bauta, ya fara bin jiki. Har a kai lokacin da za a ce ga ƙarshen, ga goma ƙarshe na watan Ramadan ya zo. So wani lokaci mukan ji wannan kasala. So shine muhimmancin kammala Ramadan da kyakkyawan aiki. Kar wannan kasalan ko kuma kar wannan sabawan da kai na cewa wannan watan Ramadan na yi aiki sosai, na bauta wa Allah a goma farko, goma tsakiya, to goma ƙarshen nan tunda ya zo muna jin ƙamshin a ce saura kwanaki kaɗan sallah ya zo. To bari ɗan shantake na ɗan yi wasu ɗan abubuwa. Bari ɗan shantake na koma rayuwana da nake a baya, wanda nake a wajen watan Ramadan. To yana da kyau mu kammala watan Ramadan da kyakkyawan aiki, ba wai mu sake mu koma aikata abubuwan da ba shi ne ba. Yana da kyau mu kammala wannan watan Ramadan ɗin da kyakkyawan aiki. Idan ma muka duba cewa wannan ƙarshen watan Ramadan a cikin shi ne ake samun wannan dare mai tarin albarka, wato Lailatul Qadr. Sa'annan kuma wannan goma na ƙarshe suna daga cikin kwanaki mafiya alkhairi a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Kwanaki mafiya alkhairi. Na'am, a cikin addini ana cewa ƙarshen aiki ya fi muhimmanci. A cikin addini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa mafi kyawun aiki da yake shine na ƙarshe yana da muhimmanci sosai a rayuwar ɗan adam. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu bil khawatim, innamal a'malu bil khawatim. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi ne a cikin hadisi. Lallai ayyuka ana la'akari da su ne da yadda aka kammala su. Lallai ayyuka ana la'akari da su ne game da yadda aka aikata su. Yasa aka ce innamal a'malu bil khawatim. Wannan hadisi Bukhari da ya ruwaito shi. Saboda haka ya musulmai, mu kammala sannan mu ƙara ibadunmu na goma ƙarshe da ayyuka masu kyau. Hakan ya ƙara kai mu zuwa ga wani hadisi a cikin arba'una hadis wanda yake magana akan cewa inna ahadakum, lallai ɗayanku, a cikin wani hadisi, ina ga hadisi na huɗu ne ko dan ban manta ba. Lallai ɗayanku zai ta aikata aiki irin na yan aljanna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira'an, har ya kasance zai ta aikata aiki na irin aiki na yan aljanna har sai ya kasance tsakanin shi da wannan aljannan bai wuce ɗan zira'i ba, wani kamu ɗaya na zira'i. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai kasance koma yana aikata aiki irin aiki na yan wuta, fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa inna ahadakum, kuma lallai ɗayan ku, ya'malu bi amali ahli an-nar, zai kasance yana ta aikata aiki irin na yan wuta, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'an, har sai ya kasance tsakanin shi da wannan wutan bai wuce zira'i ko kuma kamu ɗaya ba. Fa ya'malu bi amali ahli janna, sai ya kasance ya fara aikata aiki irin na yan aljanna, fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Fa yasbiqu alayhi kitab, sai littafin sa ya rinjaye shi, fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Kun ga kenan wannan yana ƙara nuna mana cewa ba wai yanda aka fara ba, a'a, yanda za a kammala abu shi yana da muhimmanci. Yasa ake ƙoƙari duk lokacin da ka tashi zaka yi addu'a, kai ƙoƙari ka daga hannu ka roƙi Allah subhanahu wataala kan ka doge ko kuma ka dage akan ka dinga aikata wannan aikin har zuwa ranar da Allah subhanahu wataala zai karɓi ranka. Ya tabbatar da kai da digadiganka wajen aikata abin da ya umarni da shi kuma yake so, kuma ya nisantar da su daga aikata ayyukan da ya hani da shi kuma ya tsawatar. Sannan abu na biyu, mahimmancin goman ƙarshe na Ramadan, wanda muna ta magana akan shi, mahimmancin goman ƙarshe na Ramadan, saboda har yanzu muna cikin wannan goman ƙarshe. Yana da matuƙar mahimmanci a matsayinka na ɗan adam wanda kai azumin watan Ramadan, ka san cewa wannan goman ƙarshe na da matuƙar mahimmanci a rayuwarka. Dama ɗan adam ba a raba shi da buƙatu. Bayan nan, tun kafin nan ɗan adam dama Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi ne domin ya bauta mishi. Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu bai bar mu haka nan ba, ya aiko mana da manzanni domin su koyar da mu yadda za mu aikata dukkan wani motsi ko kuma dukkan wani aiki na rayuwarmu. Sun faɗa mana da za mu aikata dukkan wani aiki a rayuwarmu, yadda za mu gudanar da rayuwarmu. Sa'an nan bayan nan ya kasance ɗan adam yana iya shiga cikin wani yanayi na jarabawa, jarabawa daban-daban. So yin bauta da yin roƙon Allah subhanahu wata'ala yana da tasiri wajen saita maka rayuwanka ko kuma wajen samun dukkan abin da baka tsammata. Sai sa a matsayinka na musulmi bai halatta a gare ka da ka Ka gurgunta tunaninka ko kuma ka gurgunta imaninka akan addu'a, saboda addu'a yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Aka ce addu'a saiful mu'min, addu'a shine takobin mumini. Yanda mumini yake, alaman mumini ne ma shine ya kasance yana yin addu'a zuwa ga Allah subhanahu wataala, yana neman bukatu a wajen Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce mana ayoyi guda biyu: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Lallai ban halici mutum da aljani ba sai dan su bauta min. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Bana nufin neman wani arziki daga gare su, kuma bana nufin ciyarwa daga gare su. Inna Allah huwa ar-razzaq, lalle Allah shine mai azantawa, dhul quwwatil matin, mai ma'abocin ƙarfi wanda yake ƙarfi tsayayye ko kuma dawwamamme. Wannan aya yana nuna mana akan cewa Allah subhanahu wataala dama ya halice mu ne domin mu bauta masa. Akan wannan bautan shine muka samu wannan tagomashi ko kuma wannan garaɓasa a cikin wannan wata, kan cewa idan muka dage da wannan bautan, Allah subhanahu wataala zai ninka mana wannan ibadan namu, wannan ladan da ake samu Allah subhanahu wataala zai ninka mana domin scale mu ko kuma domin ayyukan mu yayi nauyi, ya nauyaya akan scale. Sa'annan aya na biyu wanda nake so na kawo shine fad'uni astajib lakum, inda Allah subhanahu wataala yake ba mu labari, yake magana akan cewa yake umartan bayinsa kan cewa su bauta masa ko masu roƙe shi, domin shi Allah subhanahu wataala zai biya mana buƙatunmu. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wannan aya yana nuni akan cewa Allah subhanahu wataala yake cewa ku yi min addu'a ko kuma ku roƙe ni, ku nemi buƙatunku a wajena, lalle ni mai biyan wannan buƙatun ne. Kun ga wannan umarni ne daga wajen Allah subhanahu wataala kan cewa ka roƙi wannan Allah subhanahu wataala. Kun ga kenan duk wanda ya daga hannun shi ya roƙi Allah subhanahu wataala yayi ibada, zai samu wannan ladan cewa ka aikata wani ibada. Sannan bayan nan Allah subhanahu wataala zai biya maka buƙatanka. Na'am, kamar yadda nake bayani akan cewa nace zai magana akan muhimmancin goman ƙarshe na Ramadan. Muhimmancin goman ƙarshe na Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara ibada a cikin waɗannan goman ƙarshe na Ramadan. Yana ƙara ibada a cikin waɗannan goman ƙarshe na Ramadan. Aka ce kana nabiyyu sallallahu hadisi, akwai wani hadisi da yake magana akan cewa kana nabiyyu idza dakhala ashara al-awakhir, ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, idan ya shiga goman ƙarshe na Ramadan, shidda ma'azirahu, yana ƙara ɗaura gyautansa, yana ƙara ɗaura gyautansa, yana ƙara dagewa, ya dage damtse. Wa ahya laylahu, sa'annan kuma yana raya daransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raye dukkan wannan dare. Shine muke yin koyi da wannan sunnan na cewa za mu fito sallan tahajjudi, imma ka yi a cikin gida ko kuma ka fito waje ka yi tare da mutane, tare da sauran al'umma a cikin masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raye dare, sannan yana ƙara dage damtse, zage damtse, yana aikata abubuwan da ma bai aikata su ba a goma farko kuma goma tsakiya, yana aikata fiye da wannan abu. A gani? Sa'annan wa aiqaza ahlahu, kuma ya kasance yana tashin iyalansa, yana tashin iyalansa domin su ma su tashi su yi wannan ibada. Yasa yana da kyau duk lokacin da zaka yi, kana da iyali, zaka yi sallah ko kuma zaka yi wani ibada da daddare, zaka tsayar da wani ibada, kai ƙoƙari ka dinga hadawa da iyalanka kana tada su. Kun ga duka waɗannan ayyukan bayan mutum yayi, idan ya tada mutum ko kuma ya sanya shi akan wannan tsari na bauta, shi ba zai dinga samun wannan ladan da wannan bawan Allah subhanahu wataala yake aikatawa. Wannan hadisi Bukhari ne ya ruwaito shi. Wanda yana nuna cewa goman ƙarshe na Ramadan suna mafi daraja, su ne mafi darajar kwanaki a cikin Ramadan. Wannan goman ƙarshe su ne mafi daraja kwanaki a cikin wannan kwanaki na Ramadan, su ne mafi daraja. Sannan muhimmancin neman Lailatul Qadr, muhimmancin neman Lailatul Qadr, kamar yadda muka ji cewa ana iya dacewa da wani dare da ake ce mishi daren Lailatul Qadr. Wannan daren wanda idan mutum ya dace da shi ya fi watanni, ya fi kwanaki 1000, ya fi kwanaki 1000. Wannan kwanaki 1000 wanda muka kimanta shi ne ya kai kusan shekaru 80. Ya fi watanni 1000, afwan, ya fi watanni 1000. Inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin suratul Qadr ko?
Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Muhalli shahid, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Lallai daren Lailatul Qadr yafi watanni 1000. Daren Lailatul Qadr yafi watanni 1000. Wannan aya ita ce aya na uku a cikin Suratul Qadr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsayu a cikin daren Lailatul Qadr, ya tsayu da ibada, hala ta iya yiwuwa sallah ne, qiyamul laili, a'a karatu alkur'ani, a'a istighfari, ambatan Allah subhanahu wataala, a'a sadaka ne, da dukkan wani irin nau'i na ibada. Duk wanda ya tsayu a cikin daren Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, yana mai imani, sannan kuma yana mai neman lada, yana mai imani sannan yana mai neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lalle Allah subhanahu wataala ya gafarta masa dukkan wani abin da ya gabata na zunubansa. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa dukkan wani abu da ya gabata na zunubansa. Kun ga wannan hadisi ya kamance ceniya da ɗayan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana akan cewa duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani kuma yana mai neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa dukkan wani zunubansa da ya kasance ya aikata a baya. Haka nan duk wanda ya ga daren Lailatul Qadr, ya samu daren Lailatul Qadr, ya tsayu a cikinta kuma yana mai imani, yana mai neman lada, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa dukkan wani zunubai da ya kasance na aikatawa. Da fata an gane wannan. Kun ga kenan ya uwa, zama bai gamu ba, sai mu ƙoƙari mu dinga neman Lailatul Qadr kamar yadda ya zo mana a cikin hadisi. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai da yawa wanda suke magana akan daren Lailatul Qadr. Daga cikin su akwai wanda aka tambayi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi kan cewa daren Lailatul Qadr yana zuwa a cikin wani kwanaki ne, yana zuwa a cikin wani kwanaki ne a cikin kwanakin 10 ƙarshe na watan Ramadan, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa cewa yana zuwa a dare na 27, a dare na 27. Akwai kuma inda ya zo a cikin hadisi kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar ya faɗa cewa daren Lailatul Qadr yana iya faɗuwa a cikin waɗannan kwanaki, daga dare na 21, dare na 23, dare na 25, dare na 27, da kuma wani dare da na 29. Amma mene wanda ya fi, wanda malamai suka fi magana akan shi ce shine daren Lailatul Qadr shine dare na 27. Da fata an fahimci wannan. Allah ya sa mu dace da wannan dare, Allah ya ba mu ikon tsayuwa da yin bauta, kuma ya sa mu yi wannan bautan domin shi. Domin wannan fita da muke yi na tahajjudi ko kuma da kirawoyi da kuma karatu da muke yi, mu dinga sanya hankali a ciki, mu dinga yi ƙoƙari muna kiyaye kanmu daga fadawa zuwa gariya ko kuma abin da zai bata mana bauta na surutai ko kuma maganganu da bai kamata ba. Ai ƙoƙari a tsaya a yi bauta da kyau, don saboda babu wanda yake da tabbaci zai ƙara samun irin wannan dama a rayuwar shi. Idan lokaci mai muhimmanci ya zo, ai ƙoƙari a maida abin ya zama mai muhimmanci, a bautawa Allah yanda ya kamata, domin Allah ya ba mu sakamako mai kyau, sakamako wanda ba mu taɓa tsammanin shi ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Sannan alaman karɓuwar aiki a Ramadan, alaman karɓuwar aiki na Ramadan. Malaman magabata sun ce daga cikin alamar karɓuwar aiki shine a samu damar yin wani aiki na alkhairi bayansa. Daga cikin alaman karɓuwar aiki shine a samu damar yin wani aiki na alkhairi a bayan wannan aikin da aka yi. Misali, an gama watan Ramadan, an shiga wani wata, an shiga watan Shawwal. Har aka fita daga watan Ramadan aka shiga watan Shawwal, ka samu daman ci gaba da aikata wannan aiki na alkhairi da kake a cikin watan Ramadan. Wannan yana daga cikin alamun cewa ayyukanka karɓaɓɓu ne. Yasa ake jan kunnen ƴan uwa musulmi kan cewa duk lokacin da aka ce an kammala watan Ramadan, kar mutum ya koma zuwa ga aikin da ba shi ba ne ba. Ya ƙoƙari ya tsayo akan aikin da yake mai kyawu. Sai aka ce Ramadan yana zamowa ne kamar makaranta a gare mu. Kamar makaranta ne, ka shiga aji ka koyi wani ilimi, wanda wannan ilimin ana so bayan ka kammala wannan makaranta kuma ka kammala wannan ajin, ana so ka fita waje ka yi aiki da wannan abin da ka koya a cikin shi. So haka watan Ramadan yake. So idan mutum ya yi ibada a watan Ramadan, sannan bayan Ramadan ya ci gaba da yin sallah da azumi da zakka, sallah, azumi, sadaka da sauran kyawawan ayyuka, Wannan yana iya zama alamar Allah subhanahu wataala ya karɓa wannan ibadun nashi na watan Ramadan, ya karɓa wannan Ramadan din nashi. Haka nan kuma mutum ya dinga dagewa da addu'a kan cewa muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya karɓa mana ibadunmu na watan Ramadan, ya karɓa mana addu'o'inmu na watan Ramadan bayan an kammala watan Ramadan. Da fata an fahimci wannan. Sai sa yana daga cikin abubuwan da Larabawa suke yi, ko kuma a wasu ƙasashen musulmai na duniya, idan aka ce watan sallah ya tsaya, aka ce an ga wata, kuma ana kwatantawa, sai ka ji ana faɗin cewa an ga wata, Allah ya karɓa mana ibadu, Allah ya karɓa mana, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum. Wannan nasa an san wannan kalma, Allah ya karɓa mana, kuma Allah subhanahu wataala ya karɓa muku dukkan ayyukanku. Allah subhanahu wataala ya ce a cikin Alkur'ani, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wannan aya yana cikin suratu Hijr, aya na 99. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta wa ubangijinka har mutuwa ta zo maka, har mutuwa ta riske ka. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wannan aya yana ƙara tabbatar mana da cewa a matsayinka na musulmi ko kuma a matsayinka na mai bautan Allah subhanahu wata'ala, naka yankewa ka ce yau a'a, na gama ibada, ai na yi ibada sosai a cikin rayuwa, har iya tunanin ma ai na riga da na dace, ibadan da na yi ya isa a ce Allah subhanahu wata'ala ya duba ayyukana ya bani sakamako mai kyau ranar kiyama. Wannan ba haka yake ba. Wannan umarni ne na Allah subhanahu wata'ala kan cewa mutum ya ci gaba da yin bauta, ya ci gaba da bauta wa Allah subhanahu wata'ala, ya ci gaba da yi ma Allah subhanahu wata'ala biyayya cikin ma'arufi, sannan ya yi hani cikin dukkan wani munkari, hatta ya ati yakal yaƙin, har zuwa lokacin da za a ce baka nan, baka raye. Da fata an fahimci wannan. Saboda haka ibada ba ta tsayawa a Ramadan kawai. Ibada tana ci gabawa ne har zuwa ranar da za a ce Allah subhanahu wataala ya karɓi ranka, har zuwa ranar da Allah subhanahu wataala ya karɓi ranka. Na'am, na biyar aka ce kada mu koma ga zunubai bayan Ramadan. Bayan an kammala watan Ramadan, mu yi ƙoƙari kan cewa kar mu koma ga zunubai. Ana so duk Ramadan idan ka fito daga wannan watan Ramadan, a ce ka fito da wani abin alkhairi wanda zaka ci gaba da yi a rayuwarka. Daga cikin abin alkhairi da zaka fito da shi ka ci gaba da yi a cikin rayuwarka, daga cikin su akwai iya kiyaye kai daga aikata zunubi. Bayan da muka sani, duk lokacin da aka ce an kira alfijir ya fito, lokacin da aka ce kayi sahur har an kira sallah alfijir ya keto, so daga nan zaka riƙe baki, zaka kama baki. Akwai abubuwan da ba a so ka aikata na zunubi, akwai abubuwan da ba a so ka aikata na kusantar iyali da sauransu. So haka nan a bayan watan Ramadan, wannan abubuwan da na zunubai da ba a so ka aikata, haka ake so ka kasance bayan watan Ramadan. Duk da an san cewa kila wani abu ba za ka iya yi ba, sai dai ka kwatanta. Amma mene, kai ƙoƙari ka fita cikin watan Ramadan da wani abu da zai kasance ka ƙaru da shi, ko kuma ka ci gaba da aikata shi bayan wannan watan Ramadan din ya ƙare. Wasu mutane suna yin ibada a Ramadan, amma bayan Ramadan sai kuma su koma ba su yi. Wasu suna yin sakaci da sallah, wasu suna aikata abin da yake haramun, wasu kuma suna aikata wasu zunubai daban-daban wanda hakan bai kamata ba. Wannan ba shine halin muminai ba. Wannan abin da mutum idan ya kasance yana aikatawa, yana wasa da sallah da sauran ibadu da kuma aikata haramun, wannan ba shi ba ne alamun bayi muminai. Alamun bayi muminai shine su dinga kiyaye sallah, su dinga aikata dukkan abin da yake mai kyau ne ko da bayan watan Ramadan. Allah ya yi gargaɗi a cikin Alkur'ani inda Allah subhanahu wataala ya ce, wala takunu kallati naqad ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma, har zuwa ƙarshen aya. Wani aya yana cikin suratul Nahl, aya na 22. Wani aya yana cewa kada ku zama kamar mace wanda ta warware abin da ta saka bayan ta gama ƙarfafa shi. Kar mutane su zamo kamar mace wanda ta warware dukkan wani abin da ta saka bayan ta gama ƙarfafa shi, bayan ta gama ƙarfafa dukkan abin da ta ƙarfafa, kuma ta zo tana warwarewa, tana warware wannan sakan da ta yi na alkhairi. Wannan aya yana cikin suratul Nahl. Sa'annan abubuwan da za su taimaka mu ci gaba da ibada bayan Ramadan, abubuwan da za su taimaka mana domin mu ci gaba da aikata wannan aiki na alkhairi kuma mu ci gaba da yin ibada bayan watan Ramadan, su ne kamar haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa abin da yake tsakanin mu mu da kafirai, abin da yake tsakanin mu mu mu'minai da kafirai shine sallah. Wanda ya barta, duk wanda ya bar sallah, to ya sani faqad kafara, ya kafirta. Duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Duk lokacin da aka ce ka bar sallah, to ka kafirta. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, wanda Tirmidhi ya kawo shi. Ci gaba da karatu Alkur'ani, mutum ya tsaye da sallah, bayan ya ci gaba da tsaye da sallah, sannan ya ci gaba da karatu Alkur'ani. Dama a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya faɗa mana, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hana alfasha, tana yin hali zuwa ga alfasha da abin ki. Duk lokacin da aka ce ka ci gaba da tsaye da sallah, kana ƙoƙarin tsaye da sallah, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai baka wannan imani, ko kuma zaka iya ƙoƙarin kiyayewa wajen fadawa zuwa ga munkari ko kuma abin ki. Sannan ci gaba da karatu Alkur'ani, kai ƙoƙari ka dinga karatu Alkur'ani akai akai. Bayan ka fita daga watan Ramadan, ka ci gaba da ƙoƙarin karatu Alkur'ani akai akai, ka dinga karanta Alkur'ani, domin Alkur'ani waraka ne, Alkur'ani shiriya ne, Alkur'ani rahama ne, Alkur'ani albarka ne. Ana tawassuli domin Allah subhanahu wataala ya amsa addu'o'i da Alkur'ani. Ana neman kiyayewa ko kuma ana neman katanga da Alkur'ani. Wani Alkur'ani littafi ne mai tarin albarka wanda yake da abubuwa daban-daban a cikin shi, wanda har ka mutu ba za ka samu littafin da ya kai shi ba. Har ka mutu ba za ka taɓa cewa ga ƙarshen tasirin Alkur'ani a gare ka ba, bal ma har ka mutu, bayan ka mutu an tada kai, wani Alkur'ani zai zamo mai ceto a gare ka idan ka kasance kana karanta shi. Sannan Alkur'ani zai zo kamar yadda ya zo a hadisi, aka yi cewa iqra wa rattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda ayatin taqra'uha. Mutum ya karanta Alkur'ani, ga mahaddata za su karanta Alkur'ani, za a ce kai mahaddaci kai karanta Alkur'ani kamar yadda ka kasance kana karantawa a cikin duniya, domin iyaka gejinka, iyaka wannan kyauta da za a maka a aljanna shine iyaka zuwa ga ayan da ka tsaya, iyaka inda ka tsaya, iyaka samun abin da zaka samu na rahama da albarka a ranar tashi alkiyama a cikin aljanna. Sannan yawaita azumin nafila. Bayan azumi ana so ka yawaita azumin nafila ga wanda ba su yi aure ba da wanda ma suka yi auren duka, a dinga aikata, a dinga yin azumin watan, a dinga yin azumin nafila, domin azumi yana daga cikin ibada wanda Allah subhanahu wataala shi da kanshi yake ba da sakamako, wanda mala'iku ba su san ma sakamakon da Allah yake badawa ba, domin Allah subhanahu wataala ya ce azumi nashi ne, shi ne yake ba da sakamakon azumi. Sai yasa idan kana da buƙatu ne ko kuma kana da wani abu da ke damunka, kai ƙoƙari ka dinga lizimtar azumi, domin cikin wannan azumin akwai iya katangewa wajen aikata abubuwan da Allah ya hana. Bayan ka katange, sa'annan sai ka yi tawassuli da wannan azumin da kai, da izinin Allah, Allah zai karɓa maka dukkan wani abin da yake damunka. Da fatan mun fahimta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadanan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamu dahr. Wannan hadisi ne wanda yake magana akan duk wanda ya azumin watan Ramadan, sa'annan ya haɗe wannan azumin da azumin kwanaki 6 na wata na Shawwal, wato watan da yake bayan Ramadan. To idan yayi haka, to yayi sakamakon shi yana kamar yayi azumin shekara gaba ɗaya ne. Sakamakon wanda yayi wannan azumin yana kamar wanda yayi azumin shekara gaba ɗaya. Yasa aka ce man sama Ramadan summa atba'aha bi sitta summa atba'ahu sittan min Shawwal kana siyamuhu ad-dahr. Ya kasance azumin sa kamar ya azumin shekara gaba ɗaya. Idan aka hada da azumin watan Ramadan sa'annan da azumi 6 na kwanaki 6 da yi na watan Shawwal. Wannan hadisi Muslim ne ya ruwaito shi. Allah ya ba mu ikon yin wannan ibada. Allah kuma ya sanya mu yi wannan ibada domin neman sakamako ko kuma neman tsoron Allah subhanahu wata'ala. Allah ya taimake mu ya ƙara kare mu daga sharrin shaitan. Sa'annan daga ƙarshe, ya ku ƴan uwa musulmi, Ramadan yana gab da ƙarewa, saboda haka mu ƙoƙari mu yi amfani da sauran kwanakin nan da ya rage mana wajen yi ma Allah subhanahu wata'ala bauta, domin dacewa da dukkan wani rahama da albarka da dukkan wani abu da ya kasance na alkhairi a cikin wannan wata, domin dukkan wani abu na alkhairi da mutum yake nema a cikin kwanaki yana cikin wannan wata. Dukkan wani shari'a da Bawa yake nema yana cikin wannan wata. Kana da buƙata ne? A'a, kana neman tsari ne? A'a, ga abin da yake damu mu a cikin wannan ƙasa, abin da yake damu mu a cikin gidajenmu, abin da yake damu mu a karan kanmu, cikin zukatanmu. A'a, muna da buƙata ne na makaranta, muna da buƙata ne na kasuwanci, muna da buƙata ne na albarkar rayuwa. Dukkan a cikin wannan wata mutum zai iya daga hannu yayi ibada domin ya nema dacewa da Allah subhanahu wataala. Wanda malamai suna karantar da mu yadda za mu roƙi Allah subhanahu wataala da tawassuli, abubuwan da za mu faɗi wajen cewa mun tabbatar da cewa mun faɗa wannan abu domin Allah subhanahu wataala ya karɓar mana, wanda mu yi bayanin sa a cikin karatuttukan da muka yi a baya. Saboda haka muna roƙo Allah da ya ba mu ikon dacewa da wannan dare na Lailatul Qadr. Allah ya ba mu ikon kammala wannan azumi lafiya. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Da haka ne nake cewa mun kawo ƙarshen wannan darasi ɗan takaitacce, ko kuma in ce jan hankali takaitacce akan aikata aiki a watan Ramadan da kuma aikata shi bayan Ramadan ɗin ya ƙare. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya karɓa mana dukkan wani ibadunmu da muka yi a cikin wannan wata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya sanya mu dace da daren Lailatul Qadr, kuma ya ba mu ikon aikata dukkan wani aiki da yake so a cikin wannan dare. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara shigar da mu zuwa hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon yin aiki da dukkan wani abu da muka karanta, da dukkan wani abu da muka sani a cikin rayuwarmu, a cikin kwakwalwarmu, ko kuma a wajen ilimi wanda yake mai kyau, kuma ya ba mu ikon yin hani da dukkan wani abu da yake yayi hani da shi ko kuma ya tsawatar akai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sanya mana albarka a cikin ayyukanmu. Allah ya sanya mana albarka a cikin sana'o'inmu. Allah ya sanya mana albarka a cikin kasuwancinmu. Allah ya ƙara shiryar da mu da mu da iyalanmu da iyayenmu gaba ɗaya. Allah ya ƙara tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Allah ya taimake mu a duk inda za mu kasance. Allah ya sanya mu zamo mu mishi biyayya a cikin dukkan wani hali da za mu kasance. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda suka rasu, Allah ya gafarta musu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yanzu. Mu kuma da muke da rai, Allah ya sanya mu cika da kyau da imani. Wanda ba su da lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya, ya sanya ciwon da suke ya sanya kafara ne a gare su. Allah ya taimake mu, ya ƙara yarwata mana arziki, arziki na kawukanmu da kuma ƙasarmu gaba ɗaya. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah ya kare mu daga dukkan wani sharrin masharanta. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.